Kuma kusan kowane ƙasashe da suke cikin wannan nahiya tamu, wannan cuta tana samun su. To, me yake kawo wannan cuta? Wannan cuta, kamar inda muka fara bayani, ƙwayoyin cuta ne suke haddasa ta, wacce wani zai iya ɗauka daga wajen wani. Ta yaya ake ɗaukan wannan cuta? Tana ɗaya daga cikin nau'in cututtuka waɗanda ake ɗaukan su ta hanyar cin wani abinci ko shan wani abu da ya gurɓata da ƙwayoyin wannan cuta. To, ta yaya abu yake gurɓata da ƙwayoyin wannan cuta? Ita wannan cuta, mai cutar yana kasa yadda ita ne. Kamar inda Malam Okonko ya zo nan, to duk wanda ya ta'ammali da Okonko da bai wanke hannunsa ba, domin mai yiwuwa a cikin hulɗar da suka yi da shi Malam Okonko zai samu waɗannan ƙwayoyin cuta. To, tun da yake ƙwayoyin cuta ƙananan abubuwa ne da ba ganin su ake yi ba, idan mutum ya kalli hannunsa zai gan shi a wanke fes, zai je ya iya amfani da abinci ko ruwa ko wani abu haka, to zai iya yaɗa wannan cuta. Saboda haka mai wannan cuta yana fitar da ƙwayoyin wannan cuta ta bayan gari. Saboda haka duk abin da ya gurɓata da bayan gari za a iya yaɗa wannan cuta ta wannan hanya. Saboda haka ruwan sha ko abinci ko wani abin sha wanda ya gurɓata da wannan cuta, za a iya ɗaukan wannan cuta ta wannan hanya.